Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Hannunka Mai Sanda. Shirin Hannunka Mai Sanda shiri ne da ke tattaunawa akan matsaloli ko ƙalubalen da ƙasa ke ciki da kuma sanin hanyoyin da za a bi domin a shawo kan wannan matsala. A cikin shirin mukan gayyaci baƙi na musamman domin tattaunawa da su don sanin hanyoyin da za a bi a shawo kan wannan matsalolin. Sunana Salisu Ibrahim Gadas. A cikin shirin yau muna tare da Sheikh Zubair bin Usman, wanda malami ne sannan kuma masani ne akan harkokin yau da kullum, kuma mai sharhi akan harkokin yau da kullum. Malam Zubairu, muna maka barka da zuwa cikin shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ya gida?
Lafiya.
To, alhamdulillah. To, masu kallon mu, maudu'in namu na wannan mako za mu duba ne akan abin da ya shafi zamantakewa na aure, yanayin yadda aure ke mutuwa kuma da asalin rashin sanin mahimmancin auren ma, saboda idan mun duba za mu ga mafi yawancin mutane ko kuma mu ce matasa suna yin auren ne ba tare da sanin cewa shi wannan auren musamman ibada ne ba. Wannan hakan ke janyo abu kalilan sai ka ji ko kuma ki ji an yi saki ko kuma an rabu, wanda da misali tun lokacin da za a auren an san da mahimmancin auren, an san da kuma cewa shi wannan aure ibada ne, to da ba mamaki mutum ya iya jurewa ko kuma ya yi haƙuri akan zamantakewa na aure. To wannan maudu'in shi za mu duba a cikin shirin tare da, kamar yadda na ambata, ya Malam Zubairu bin Usman. Malam Zubairu, ka dai ji maudu'in namu, yanayin yadda zamantakewa yanzu na aure yake, abu sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auren gaba ɗaya baya tasiri, baya dadewa. Ganin cewa mafi yawancin, dan ba za mu ce duka ba, saboda akwai masu riƙe aure kuma akwai masu haƙuri da zamantakewa na aure. Tunda aka ce aure ibada ne, to ya kamata duk wanda ya yi niyan ko kuma yake da nufin yin aure ya san da cewa fa ibada ne zai je aure. Duk da auren, a cikin auren akwai jin daɗi, akwai ni'ima, akwai abubuwa da dama wanda malamai da masana ke kwaɗaita wa mutane, amma fa a ƙarshe ya kamata mu san cewa dukkanin wannan abubuwan suna cikin ibada ne. Duk kuma abin da aka ce a cikin ibada ne, to dole ne ka yi haƙuri kuma ka bi tsari yadda ya kamata. To yanzu Malam Zubairu, me kake ganin ya janyo ma mutane mafi yawanci ba su sanin mahimmancin ko kuma ma'anar ma aure suke faɗa ma auren?
Abin da ya jawo mutane suka samu kansu a haka, akwai abu na farko, rashin ilimi na sanin menene auren takarda kafin mutane su je su shiga. Hakikanin gaskiya, mutane ya kamata mu san menene auren kafin a je a fada yin auren. Da dama za ka ga mutane ana son yi aure, da za ka tambi cikin mutane, a ce misali kashi 100, so kashi kusan zan ce 80 da abu ba su san menene auren ba. Kawai ana fadawa ne ana yin auren. Da shi sa za a ga abubuwa na auren ko kuma zamantakewa na auren ana samun matsaloli da yawa. So in muka ɗauki misali, a ce misali an samu matsala tsakanin ma'aurata, mata da miji. So cece kuce ya faru, ko kuma bai danne haƙurinsa ba, sai ya ce na sake ki. To kaga ƙa'ida na musulunci ya kamata ne in ka ce ka saki mata, za ta zauna ne a gidan mijinta. Menene ya danganta, sakin nan ya zama saki ɗaya ne. To za ta zauna ta yi idda a gidan. Amma za ka ga da zaran an saki, za ta ya sake ni, za ta iya kira. Yanzu da muke cikin waya mana da ga waya, zamani na waya, za a kira a ce a ai wani ya sake ni.
Zamani
Tana kira ma uwarta za ta kira. Uwar na za ta ce ya dawo gida. To kaga wannan ba ƙaramin sabo ba ne na Allah subhanahu wataala. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya kafa doka a cikin suratul Talaq. Allah subhanahu wataala ya yi magana, ya kai annabi, In za ku sake matan ku, ku sake su da idda. Ba da manzon Allah ake ba, da musulmai ake yi. Manzon Allah ya sani. Ku saki matan ku da idda, da iddan su, kuma ku ƙirga musu iddan su. Wa ke ƙirga iddan? Kai miji. Kai ne kake sanin iddan. To yadda za ta zauna, Allah ya ce kar ku fitar da su daga gidajensu, su ma kar su fita. Kaga ko in ma mijin ya fusata, ce fita min daga gida na sake ki, kaga shi ma ya rashin ilimi, sanin bai kamata ya kore ta ba. Sannan ita ma zai ta ce ya sake ni, uwar ta ce dawo gida. Kaga duka an taru an saba ma Allah subhanahu wataala. Da wannan sabon da aka yi ma Allah, Allah subhanahu wataala ana ya samu fushin Allah a kai. So kaga rashin ilimi shine yake kai mutane ga irin wannan halin. So na rashin sanin menene ya kamata a yi a wannan lokacin. So da dama in kuna ana samun saɓani, kamar yadda za mu duba an ka koma suratul nisa'i, shi ma Allah subhanahu wataala ya magana aya na 34. Allah ya yi magana nuna cewa maza su ne suke tsaye akan mata. Allah ya ba su dama, su ne ke tsaye. Domin me yasa? Allah ya fiffita sashin su, su ne ke ciyar da su, suke tufatar da su, suke ɗaukan ɗawainiyansu. Kaga su ana tsammanin matan za su yi ma mazajen su ɗa'a, za su yi musu ɗa'a, su yi musu biyayya na aure. So in aka samu bijirewa nasu, ko kuma matan, mazan suna jin tsoron bijirewa na matan, abin da za su yi su Allah na farko da ya ce su yi musu wa'azi. Kaga za ka kira su a yi musu wa'azi, in ma kai ɗin kai da kanka ka yi musu wa'azi, ko kuma a sa waliyanta wanda ya aurar da ita, ko kuma nan makusanci da take jin kunya ya yi mata wa'azi. Wannan wance abin da yake fa ki sani addini ibada kike yi, wannan auren ibada kike yi, in kin saba kin saba ma Allah subhanahu wataala. A yi mata wa'azi, jawo mata hankali akan haka, nuna mata muhimmancinsa, ba dan son zuciyanki ba, ibada ne wannan. So dan haka kar ki saba ma Allah subhanahu wataala. So in aka bi wannan matakin bai yi ba, so Allah subhanahu wataala ya magana mataki na gaba shine zai ƙaurace ma shimfiɗanta. Zai ƙaurace ma shimfiɗanta, imma tana cikin uwarɗaka, shi kuma ya dawo falo yana kwana. Daga kwana biyu ya yi haka, kasan horarwa ne. Sai ta ce me yasa kake haka? Ce ki canza halinki ne ma san gyara. To kaga da Allah na kawo mana abin da su to
misali ga irin wa'anda suka san auren kenan, suka Na'am.
muhimmanci wanda suka san muhimmancin auren, Wanda suka san muhimmancin auren. To za ga da dama in ka tambayi mutane haka ba su san wannan ba, ma'aurata da yawa. Kuma abu ne da Allah subhanahu wataala ya shar'anta ma mutane su yi. Ta in ya wuce wannan misalin, ta ci gaba da taurin kai ko kuma ta ci gaba da bijire ma mijinta, so ya kai ga sai aka ce a buge su. Amma bugin malamai sun kawo maganan bugi ba irin bugi da zaka ji ma matanka ciwo ba, amma bugi da za ta san na gargaɗi ne. Domin kaga ka ɗauko mataki na farko, na biyu, na uku. So kaga in ta ije, sai Allah ya ce to in kaga dawo ta ji tsoro, tana jin tsoron bugun, sai ta dawo ta gyara, sai Allah sai ya ce kar ku tsallake, kun sun dawo suna yi muku da'a, to ka ku bijiro da wani abu ta wani hanya domin ku samu dukansu, domin an baka dama. Amma suka dawo suna mana ta dawo tana biyayya, ba za a rasa wani abu da take yi ba, amma tana yi maka biyayya, ta zo ta yi wani abu, kaka ce za ka buge ta har yanzu, domin ya bije ta dawo tana yi maka da. To sanin wa'annan muhimmancin na auren, mutane da yawa ma'aurata ba su san shi ba. Ba mamaki mata ba kamar matasa yanzu da suke tasowa, wanda suke aure kawai suke yi, ba su san menene ma'anan auren ba.
To yanzu malam, kana ganin ya dace kenan yanzu duk lokacin da za a aure, kamar yadda yake yanzu kusan kowane gari, kowane jiha, za a ga kafin a ɗaura aure tabbas sai mutum ya zo da shaidu na irin takarda na bincike na lafiyar mutum tsakanin ita macen da namijin. Ya zama doka ba a ɗaura aure sai an ga wa'annan takardun shaidar lafiyar mutum. Kana ganin shi ma a wannan ɓangare na sanin muhimmancin aure yana da kyau A kafa wani doka na cewa sai an tabbatar da shin wannan ya san da, saboda ba ga macen ba ga namijin ba. Kana ganin ya dace a ce su ma wannan sai an ga cewa mutum ya san wannan mahimmancin abin da zai shiga kafin a ɗaura masa aure? Saboda idan ba a ɗaura auren ba, bayan da za a yi mutum ya je ya kama yarinya haka kawai, dole dai sai ya bi wannan hanya. To kana ganin ya kamata a haka kenan, ko kuma akwai wata hanya da ya kamata a bullo wanda su matasan za su san cewa, ko kuma su 'yan matan za su fahimci cewa auren nan fa da za mu yi abu ne wanda yake ibada, kuma abu ne wanda akwai dokoki wanda Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa, wanda in har an yi shi to dole abu wannan dokokin? Kana ganin ya kamata a hakan ne, ko dai akwai hanyar da ya kamata a bi?
Eh, ya kamata yadda aka ɓillo da irin gwaje-gwaje kafin a yi aure da sanin wannan, domin ita ma domin kare auren ne. Da sai ni ma abin da nake gani ya fi ma a karantar da mutane, a samu wani takardar shaida cewa ya san auren. Wasu ƙasashe, akwai ƙasashen da ake haka, wanda yana jin akwai wani shugaban ƙasan ne da aka kawo mishi, ina manta ƙasan, sai aka ce yawan aure na auratayya na mutuwa da yawa A ƙasan.
a ƙasar.
Sai ake cewa me yake jawo haka? Sai aka ce rashin sanin menene auren. Sai aka kafa musu makaranta da matan da mazan, ko ma mafi yawa ma matan ake karantar da su yadda za su zauna da mazajensu, yadda domin an fi samun matsalan a gurin matan. So sai ake karantar da su, ana ba su shaidan takarda cewa sun samu wannan. So hatta ma mazan. So akwai wani fita da muka yi na da'awa, wanda da'awa ne na fita na NPD. In ma wani ko daga cikin wanda suke muka zauna da su za su iya saurare ma suna jin wannan program din, sun san mun yi zama da su. Mun yi zama da su a wannan lokacin, muka keɓe cewa maganan auratayya yana da matsala, har muka sa wata group na WhatsApp, har yanzu tana nan, wanda ake cewa guidance and counselor na akan aure. So sai muka yi cewa abin da za mu yi, za bi jihohi, kuma za mu kira manya a kafa irin wayannan makarantun domin a nuna ma mata da mazan muhimmancin auren. La'alla za a samu rabuwan aure, za samu Samu raguwan.
Za a samu raguwa.
So in aka fara karantar da su, domin da dama in kana tambayan wasu menene auren ma, zaka ji ba su sani ba. Su dai kawai burin su, wane yayi, ni ma zan yi, wance ta yi, ni ma zan yi. Sai yasa kake gani muke aran wasu ma al'adu na auren da wasu gurin muke shimfiɗa su a cikin abin da shi yasa sai auren baya albarka.
muke shimfiɗawa namu.
Bayan kamar bijire ma Allah subhanahu wataala ne, kaga ka kawo aure, an ca an yi an ce an hada, an yi wutsuba, an kira sunan Allah, kuma an yi addu'a. So bayan an gama, sai gashi kuma an je ana wasu fasadi, wanda yake a ce akwai ƙauyawa day, akwai Mothers Day, akwai Fulani Day, akwai Gwarawa Day. Duk wa'annan al'adun da aka ɗauko da ba san haka ba a arewacin Najeriya ko kuma aure na musulmai. Ni da ne mun tashi mun san in za a yi biki, akan yi kwana 10 kafin auren, gab da auren za a zo, akwai mai kalangu da ake kira, yakan zo ya yi kiɗa. To akwai lokacin akwai na sisi, sule 2 da sisi, za kiɗa. So ba na mantawa mun sami, to mata ne za su zo yana ma yana maka. Sannan kuma akwai masu masaki, shi ake yi. Wannan mun san wannan al'ada ne na ainihi na Hausawa.
Wato a dai ɓangaren biki dai, duk wani abin da za a yi dai na biki dai, in dai bai kauce ba.
Ɓangaren biki, Bai kauce ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ana zuwa da wasu suna zuwa ake da ƙungiya ne na mata suna zuwa, sai yake tambaya menene ake, sai aka ce amarya ne za ka yi. Sai ce a to ya ba ku dan waƙa irin ku abin nan, sai hake gwada musu, yake cewa ku ce ataina ku, ataina ku, ga mu mun zo, ga mu mun zo. So irin haka ku yi ta yi. To kaga wannan bai saba ma irin al'ada na, bai saba ma addini ba, al'ada ne. So kaga za a iya yi wanda ke tsakanin mata, amma yanzu nan wanda ake gaurayi A kama ya kama matan, ya ɗaga ta, ya rungume ta, ya kaza duk wannan a bainar jama'a.
A bainar jama'a.
To kaga wannan ba al'ada ba ne, ana kawo fushin Allah a cikin auren auratayyar da irin wannan.
Saboda wani lokacin ma yanzu abin al'ajabi da zaka gani shine zaka ga mafi yawanci shi dai aure kamar yadda muka sani addini ne kuma ibada ne, amma za ka ga wa'anda ba musulmai ba sun fi sanin darajar auren, amma hukunce-hukunce na auren ne su ba sa bi.
Na'am. Na'am.
Mu kuma ba mu ma san, mafi yawancin mu matasan mu ba mu ma san darajar auren ba. Za ga kafin ka ji auren wanda ba musulmi ba guda 10 ya mutu, za ga na musulmi wajen guda 20 ya mutu.
Ya mutu sosai.
Ba wai kuma musulunci ne ba da daman kashe auren ba, a'a, kawai rashin sanin mahimmancin auren ne ma yasa a hakan ke faruwa.
Na'am.
To mala, a ƙarshe, duk da gashi lokaci da ya riga ya hararo mu, wani hanya kake ganin su karan kansu matasan ma masu auren ya kamata su bi domin su ga cewa sun samu wannan ilimin na auren kafin su shiga cikin auren? Saboda su matasan ne ya kamata mu yi magana akan, saboda su ne ke zuwa su yi auren. Kuma idan har shi miji yana da ilimin zamantakewa na aure, to zai yi ƙoƙarin fahimtar da ita matar ta bi, ba a ce ita matar ce ke da wannan ilimin ba, shi mijin bai da shi. Wani hanya kake ganin su matasan ya kamata su bi domin ganin cewa an samu wannan daidaiton?
Gaskiya mazajen ya kamata su koma su nemi ilimi ko su yi ta tambaya.
Na'am.
Domin su ne haka ɗora ma haƙƙin da nasu da na iyalan. Domin faɗin Allah, ya Allah subhanahu wataala ya ce, ya ku wanda kuka imani, ku kare kawunanku, ku kare iyalanku daga wuta wanda makamashinta mutane ne da duwatsu.
Na'am.
Kaga wanda aka kira shine mai gida, shine zai yi.
Na'am.
To kaga dalilin wannan zai tashi ya je ya nemo ilimi, kamar Ibn Abbas abin da ya faɗi, ya ce ku je ku nemi ilimi, sannan ku zo ku karantar da iyalanku alkhairi. Ku za ku je ku gaya musu, ku koya musu a wance. Kuma kaga duk wanda zaka karantar, zaka yi haƙuri gurin karantar da shi in bai sani ba.
Na'am.
Ka nuna mishi, kana nuna mata a hankali, kana haƙuri, kana nuna mata, za ta, in Allah ya so, domin Allah ya gani yanka shine mai shiryarwa.
Na'am.
Kamar yadda aka ce manzon Allah kai mai wa'azi ne, to ba kai ba mai shiryar da su ba ne, Allah ne mai shiryar da su.
Na'am.
Su kaga in dai kai da kyakkyawan niyya, Allah zai iya shiryar da ita ta gane, ta san menene. Dole ne matasa su je su nemi ilimi, su san yaya ake zamantakewa, domin in ka ce za ka yi aure baka san zamantakewa ba, Allah zai tambaye ka, kai Allah zai tambaye ka. Domin shi yasa Allah ya ce ka kiyaye kanka, ka kiyaye iyalanka daga wuta wanda makamacinta mutane na duwatsu.
Na'am.
Mafitan shine a sai a samu ilimi, a yi ta tambaya.
To
Hakan Allah yadda za su samu mafita insha Allah.
To malalla, mun gode Malam Zubairu.
Na'am.
Muna fatan kuma idan Allah ya sake juyo mu muka neme ka, ka samu damar zuwa. Assalamu alaikum.
Insha Allah. Wa alaikum assalam.
To masha Allah. To masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin Hannunka Mai Sanda na wannan mako. A madadin shi bakon namu Malam Zubairu bin Usman da kuma abokanan aiki da suka taimaka wannan shiri ya iso gare ku. Ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku mu haɗa shiri na gaba.